Bismillahir Rahmanir Rahim. Ciwon ya mace. Kashi na 25. Washe gari da sassafe ta tashi tana jinta ya gama buga ƙofar ya fice. Kwanciya ta yi a ɗakin tana danna wayar ta misalin ƙarfe 11 na safe abin mamaki ta ga saƙon Aliyu. Da sauri ta buɗe saƙon ta shiga karantawa. Kwana 4 kenan kullum sai na wuce ta ƙofar gidanku. Hakan nan sai na dinga jin kamar kina cikin matsala. A jiya zuciya Nur ta yi tare da sauran rubuta, "Dan Allah ka kira ni." Wannan ta aika. Zuwa can Aliyu ya kira, cikin sauri ta ɗauka tare da cewa, "Kana daidai ina yanzu?" Lamshe ido Aliyu ya ji muryar Nur tare da cewa, "Ina bayan layin ku. Dama ka san gidan ne? Ya kai ka san gidan? Wannan ba abin mamaki ba Nur. Haka ne, to me yasa baka shigo ba?" Dan zawar ido Aliyu ya kamar yana gaban tare da cewa, "Ya za a yi na shigo? Kin san menene sunana? Idan har aka gani a gidanki? Da Allah ka zo, ai ba cikin gidan zaka shiga ba, kuka kawai masu kuma akwai masu gadi a wajen, ba su san wane ne kai ba. Wallahi ina cikin damuwa, idan na ganka zan ji daɗi. Gaskiya Nur, ba zan shigo ba. To ni ka gaya min daidai ina kake sai in zo ni. Kina ganin babu matsala?" Babu, ya riga ya fita ai. Kwatanta mata yayi, don haka ta miƙe ta ɗauki hijabinta ta sanya. Cikin sauri ta saka take tafiya yayin da ma'aikatan gidan suka bi ta da ido. Sai dai babu wanda ya yi mata magana ta isa bakin gate ɗin. Mai gadi ya ce, "Hajiya, wani abin za a kawo miki ne?" Cikin sauri ta wuri zakai tare cewa, "Saƙo za a amsa nan sama kaɗan." Shi rashin fahimta ce, "Kawo a amso miki." "A aka buɗe min ƙofar, da kaina zan fita." Bai sake cewa komai ba, ya buɗe mata ƙofar ta fice. Cikin sauri take tafiya ta isa wajen Aliyu, tunda daga nesa ya ƙara mata ido. Haka ma bayan ta ƙaraso kallo ya bita da shi. Nur kuwa bayan ta ga irin kallon da yake mata, ta yi saurin tsayar da kanta tare da masa da hannunta. Zuwa can ta ji muryar shi yana cewa, "Ko irin ɗan kiran nan ma da kike min yanzu duk kin daina. Kin fara manta da ni ko Nur?" Ba tare da Nur ta ɗago kanta ba ta ce, "Ba manta ne da kai ba. Ai ko na kira ka ba ɗauka kake ba. Ka manta abin da ka ce min lokacin ne?" "A'a, ba mancewa ne ba, dama kawai daurewa kawai nake. Amma da na ga an ɗauki lokaci ban gan kiran ki ba na damu sosai. Baki ga na rame ba?" Ɗauka Nur ta kalle shi kaɗan tare cewa, "Na gani, abin da ya sa ka ga bana kiran ka yanzu ya Abdullahi, har Allah ya isa min idan na kira wani da wayar bayan ya canza min layi." Shiru Abdullahi na tsawon lokaci, zuwa can ya ce, "To shine kuma kika kira ni? Ai ba ni na kira ka ba, cewa ne ka kira ni." Murmushi Abdullahi idan shi cike da tab da kwalla tare cewar Aliyu idonsa tab da hawaye ya ce, "Ai ba a ma Allah wayo Nur, da ya ce kar ki waya da wani, har saƙon ma bai kamata kina turowa ba. Tunda kin ce har yayi Allah isa ke matarsa ce. Yana damar da zai ce haka. Na san kuskure ne dama, amma na yi na yi na cire zuciyata na kasa. Haka Malam Zubairu na sa yayi taya da addu'a Allah ya sa ya cire min ke a zuciyata. Amma wallahi kullum ƙara jinki nake a raina. Abin da nake ji a kullum ya fi na jiya. Na rasa dalili, wani lokacin haka nan sai in dinga jin kamar kina cikin damuwa. Ni dama kullum ina cikin damuwa. Komai baya min daɗi. Gashi ya Abdullah bashi da niyyar sakina. To na yunƙurin in ja shi da faɗa baya biye min. Ya zo da wasu irin halaye wanda da ban san su da shi a baya ba. Nur, wannan auren baki isa ki kashe shi ba sai ikon Allah. Na san idan Allah ya san zan aure ki sanadin zai zo. Sakin ba a hannunki yake ba. Kuma Abdullah gida ɗaya kuke da shi, sannan shi yake daga hankalina. Domin ya san da ni, iyayenku sun san da ni, duk yadda za su yi kar auren ya lalace za su yi. Amma yanzu ko dan saboda ni za su yi ƙoƙarin auren ya zauna. Abin da kawai zan so ki riƙe shine addu'a. Bari in zo in je kada a samu matsala, ki koma gida kin ji? Baya nan ai, ba yanzu zai dawo ba. Eh, na sani, ki koma gida, ba ki san wani na bai san yana iya ganin ki ba. Kuma a gaya mijinki a ce a ga matar shi da wani." Turo baki Nuru ce tare cewa, "Ka daina cewa matarsa, ni ba matarsa ba ce." "Haba, kina nufin ki ce ni ne na farko da fara gaya miki haka?" Kawai da kai Nur ta tare cewa, "Ni dai na ce ba na so ka bari. To na bari Nur, yanzu kin dan canza ko a cikin magana da na ɓata miki rai ne?" Jiya Nur ce ta fara tafiya tare da cewa, "A'a."
Ganin yadda ta yi ya tabbatar mishi da a kule take, don haka ya taso motar ya ce mata tare cewa, "Yanzu idan kika tafi kina fushi da ni, kin min adalci kenan? Musamman fa na fito daga gida na kalli gidan da kike ciki kawai na wuce, wanda na saba yin hakan dama.
Bayan na zo kuma na ji ina son in ji daga gare ki. Shi yasa na taɓo ki. Idan kika tafi kina fushi, zuwa na babu wani amfani da yi."
Cikin kuka Nur ta ce, "Ai kai ne baka damu da ni ba. Tun farko sai da na ce maka zan gudu dan kar a yi auren nan, ka ce a'a na tsaya. Yanzu kuma ka zo kana ce min wai ba zai sake ni ba. Kana nufin haka zan ta zama da wadda bana so har na mutu kenan?" Shiru Aliyu ya na tsawon lokaci, zuwa can ce, "Ki yi haƙuri to. Na yi kuskure. Amma ba abin da nake nufi ba kenan. Na san son da nake miki ya fi da kike min, ɗaurewa kawai nake. Kuma ɗaurewan yana taɓa rayuwata sosai. Amma ba yadda zan yi, ina daidaita addu'a kamar yadda na gaya miki cewan da na yi, kuma kar ki bari gida a tunanina shine soyayyar ai. Na yi ƙoƙari ne wajen ganin ban bi son zuciyarmu ba. So da Allah ki dinga fahimtar maganata. Dan ba na son ki fushi da ni kamar yadda ke ma ba za ki so in fushi da ke ba. Haka ne?"
Da kai Nur ta amsa mishi a daidai lokacin da ta shiga ƙara. Lambar Abdullah ta gani da haka ta saurin ɗagawa. Tun kafin ta yi magana ya ce, kina ina ne? Ƙarar motocin da take ji ta tabbatar shi ma zai ji shi. Da haka ta ce, wani sako ne aka kawo min, na fita waje in karɓa. Shiru Abdullah ya tsawon lokaci, zuwa can ya ce, Nur, ba na son irin wannan, matuƙar za ki dinga yi min irin haka ba za mu daidaita ba. Kin nemi izini na ne? Cikin sai murna ta ce, a'a, na ga nan ne fa bakin titi shi yasa. Dakata Nur, a tunanina ko bakin gate baki taɓa fita ba tare da izini na ba. Me yasa yau zaki fita? Shiru Nur ta yi na tsawon lokaci, da haka ya sake cewa, magana nake miki fa kin yi shiru. Cikin ƙasa murya ta ce, to kai ka haƙuri. A jan zuciya Abdullahi tare cewa, na yi yanzu an kawo miki saƙon ne? A ina jira ne har yanzu. Kuma a bakin hanya? Eh, Nur ta faɗa tare da ƙara koma gefen titi. Daga can ta je ya ce, gaskiya ki wuce ki koma gida. Kakana nan ta zo suna jiran ki. Ni ki tura min lambar da za ka amso miki saƙon sai in amso miki. Amsa ta da to kawai, sannan ta sauke wayar. Jikinta da sanyi sosai, sai dai jin ya ce kaka ta zo ta ji gabanta ya faɗi. Domin har ga Allah Abdullahi ya ce shi ne ya dawo da zuwan kaka. Bayan ta sauke wayar kallon ta Aliyu tare da cewa, kin ga abin da nake gaya miki ko? Ya mutsa fuska Nur ta tare da cewa, na tafi. Ka yi min da mamma da Zainab. Ka ce ma Zainab ban yi fushi ba har yanzu, dan Allah ta zo. Jinjina kai Aliyu yayi idan shi cike da ƙwalla. Nur ma dai maganar bata tsaya mata jiran amsarsa ba. Ta wuce tana share hawaye yayin da gabanta ke faɗuwa da zaran ta tuna da kaka na jiranta. Ta harabar gidan Nur ta ga motar da suka kakan suka zo da ita. Cikin sauri ta shiga cikin gidan, a falo ta samu kaka da kanuwar mami wadda suke kira da Anti Kulwa. Cikin girmamawa ta gaida su, Anti Kulwa ce ta amsa kaka kowane irin kallo ta bi Nur da shi zuwa ta ce, wato dan kin raina Abdullah kuma baki san darajar aure ba kika saka kafa kika fice ba tare da sanin mijinki ba. Miƙa Nur ta yi da nufin kawo musu ruwa tana cewa, amson saƙo na je. Shigewa kicin Nur ta yi bayan ta ɗauko ruwa da lemo ta dawo ta ijiye a lokacin da kaka ta ci gaba da cewa, wallahi ki debi duniya a sannu. Kar ki zama irin matan na wadda da miji ya fita su sa kafa su fita. Haba, abin ya ɓata min rai wallahi. Yaro na iya bakin ƙoƙarin shi amma ba kya gani? Dubi wannan ƙaton gidan da ya saka ki a ciki. Ke ba kya gode ma Allah ba za ki zauna wuri guda ba? A'a, ke dai ke da ke ne ke shashasha ce. Baki san darajar miji ba. Maza yanzu wuya suke, musamman cikakken namiji irin Abdallah wadda mata suke rububinsa. Ba dan ma Abdallah ya sa shi mata ba sa gabansa ba, ai da ya fi ƙarfin ki, dan shi manyan 'yan mata ne gwaggwagu suke bibiyansa. Amma da ke salihi ne baya kula su, wannan ƙoriyar wayar tashi mata sun hana mata sukuni. Ba da ma ya buɗe ta sun dinga kira kenan. Da sauri ta ɗago ido ta kalli kaka sannan ta mai da kanta ƙasa tare da tuna wayoyin shi a cikin idonta. Waya biyu ta san shi da su amma ɗaya ka ya fi amfani da ita. Ɗayar ko da shi tana gefensa a ajiye, a kunne take ko ba a kunne take ba bata sani ba. Muryar kaka ta ci gaba da cewa, to ki kama kanki dan kin san 'yan matan waje da kwarkwasa, kar a janye ra'ayinsa. Dariya Anti Kulwa ta yi tare da cewa, mama kenan. Ai ya san da masu kwarkwasan ya zaɓo ta. Ki dai duk inda za ki dinga faɗa. Kin ga idan baki jin kunya kin bashi kunya ba, tunda sai da muka kira shi ya ce mana kina nan a gida ba inda zaki. Amsa Nur ta yi cikin nutsuwa sannan ta shiga kicin ɗin domin yi musu girki. Abin ya ƙona ranta. Har aka gama girkin kaka tana ta maitan mita. Tana ta mita wayar ta fita da ta yi babu izini. Sai yamma suka tafi yayin da Nur ta cika fam da haushin kakan. Suna tafiya ta gyara wurin sannan ta koma kicin domin ɗaura abincin dare. Bayan ta gama ɗaki ta koma ta yi wanka tare da ɗaura alwalar magriba. Abdullah kuwa har aka yi magriba bai dawo ba. Sai bayan Isha ta tashi shigowansa yana magana da alama ba shi kaɗai ba ne. Kunnenta ta buɗe ko za ta ɗauki muryar sai jin muryar Bashir ta yi. Yana ƙwala mata kira da haka ta miƙe ta fito. Gaisawa suka yi sannan ta zauna tana kallon su. Bashir ne ya ce, kawo min shirin da kika ce min kina da shi. Fuskar Abdullah ta kalla ganin yana kallon wani irin fuskarsa a sake ta miƙe ta nufi ɗakin Abdullah. Tsakanin Abdullah da Bashir hira suka ci gaba da yi. Nur kuwa ta jima a cikin ɗakin zuwa ta fito tun daga nesa suke kallon ta ta iso wurin. Bashir miƙewa don kunnayen Bashir ta miƙa ɗan kunnayen tare warwarewa tare cewa gashi. Kala abin da ta miƙa Bashir Abdullah ya sani ya juyar da kansa can gefe yana cike da murmushi. Bashir kuwa cike da mamaki ke kallon ƴan kunnen zuwa can ya ce, Abdullah wannan fa. Wani da murmushi Abdullah ya tare cewa mayar da kallon shi ga Nur sannan ya ce, me yasa baki ɗauko da akwatin su ba? Ai da kika tashi da sai ki haɗo da har da su ɗin. Jimnur ta yi domin sai a yanzu ta tuna cikin akwatin su ta ciro su saɓanin da suke zube kan madubin. Muryar ta ji ya ce ma Bashir nata ne ita na sowa amma kaga yarinyar na tana neman cakuɗa maganar. Kawai daga gani abu a ɗaki sai ki ce wata na kawo? Dan dai kin rasa laifin da zaki kama ni da shi? Kina min kallon ɗan iska to naki ne ke na sowa kin ki kwantar da hankalinki ne bare na nuna miki. Shi da mamakin ta ce ai da ba a cikin gida suke ba a zuba suke akan madubin. Dama ai a nan ne ya dace a gansu tunda bai taɓa sakawa ba. Ko nuna miki ma kin ki
Kin ƙi ki bari na nuna miki. Wani Nur ta yi da ido ganin yana shirin juya magana da cewa don haka ta son cewa wallahi ba haka ba ne. Ai ba size ɗina ba ne na warwaron ma. Cire murmushi Abdul ya ce na yi nufin kyautata miki ne kawai. Dan ban ɗauko size ɗinki ba, ba shi zai sa ki ɗaura zarki a kaina ba. Tagumi Bashir ya tare da kallon Abdallah da Nur, jin musu da suke gaba gaba ya ma rasa mai zai ci. Zuwa can Nur ta ce to ita kuma tsinkakkiyar bra ɗin da na gani akan gadon kafa. Tun kafin ta rufe baki Abdallah ya ce taki ce. Ko kina son ki ce kin manta ranar da kika bar ta gadona? Wannan karon Abdul a karon Nur ta bi shi da shi. Zuwa can ta kalli Bashir ta ga sai famar murmushi yake. Da haka ta nemi wuri ta zauna tare mamakin halin Abdallah. Yanzu yanzu ne yana iya juya magana. Bashir kuwa tun yana ɓoye dariya ya kalli fuskan Abdallah da ta Nur har ya gagara ɓoye ya bashi dariya tare da cewar wannan rigima taku tana bani mamaki. Yadda yake dariya Abdallah ya kalla tare da cewar dariya na baka? To ai magana ne, neman rigima ce kawai irin nata. Ba da haka wace zan kawo har ta manta da abin da take faɗa. Yadda suke ɗaukan wannan abin da muhimmanci, wace ce za ta manta shi a ko ta koma gida haka ita ta bar shi akan gadon. Wannan karon Nur bata ce komai ba, ta miƙe ta shiga ɗaki cikin ƙunar zuciya tana ji yadda Bashir ke fashewa da dariya yayin da suka ci gaba da maganar. Gado Nur ta faɗa sannan ta ɗauki filo ta danne kunnenta domin kar ma ta ji me suke cewa. Tunanin Bilkisu ta shiga tare tuna yadda Abdallah ya yi ta yaudare ta har ya samu daman da ya cuce ta. Wani abin da ya mata yau ya ƙara tabbatar mata cewa zai iya aika fiye da abin da Bilkisu ta faɗa. Kuma Bilkisu bata ma da mafita wadda ya wuce ta je gaban alƙali, domin yanzu idan an ce Bashir alƙali ne ba zai yi dariya ba. Ayar tambaya zai dinga masa. Amma dariya ya ta a haka, to duk wanda aka gaya wa zan yi kaɗan ne za su zarge shi. Tun gashi ne ma ya mayar da abin kaina ya ce ni ma na rigima nake. A fili ta ce idan har ina son kowa ya gane halin Abdallah sai alƙali ya tsare shi tare da jefa mishi tambayoyi masu cike da basira. Idan yana ganin yana da wayo saboda yana shirye sai ya shirya shi na hankali, to ita kuwa shari'a ai saɓanin hankali ce. Shigowar shi ta ji cikin ɗakin, don haka ta gyara kwanciyar ta, fuskan shi ɗaure ya tsaya akan ta tare da Nur, Abdallah ƙanina ne. Bana son kina kwasan abin da ya dace. Bashir ƙanina, bana son abin kina kwasan abin da ya dace da wanda bai dace ba kina gaya masa. Sai idan kin ga wani abu da bai miki ba kafin ki fitar da shi waje ki fara gaya min. Ba sai wani kawai in ji daga waje ba. Tashi Nur ta yi zaune tare cewa to na ji, amma ka ce warwaran da ƴan kunne ni ka sauwa. Ita kuma bara ɗin ka ce tawa, wai tawa? Zama a gefen tare cewa eh taki ce, tawa ce fa kace. Eh mana, ya za a yi ta zama tawa? Nur taki ce mana, ke kika bar ta kan gadona. Wani irin kallon Nur ta mai tare cewa ka rantse da Allah ta wuce. Bakin shi ya matsar sai kunnen ta ya hura mata iska. Na rantse taki ce. Miƙe Nur ta yi da sauri dalilin tsigan jikinta da ta ji ya tashi. Shi ma Abdullahi miƙe ya tare da saurin jawo ta jikinsa ya rungume ta. Ƙoƙarin kwacewa take sai da ya riƙe ta da kyau. Yadda take ture shi yasa cewa tsaya mana, magana za mu yi. Cikin kunnen ta yake mata maganar tare yin wasu irin numfarfashi ya ce wata 3 ban taɓa ki ba, rana ɗaya na taɓa ki ya zama laifi? Iya sai na dai batun yau ba na san baki son in nemi wasu matan a waje. Kullum ina tare da ke a cikin gida, abubuwa na tsule min ido. Ke kaɗai kike da abin da yake jan hankali na. Na san ba kya son aka yi auren kuma na san ban taɓa yin soyayya da ke ba. Amma dare ɗaya na san na nuna miki soyayyar da babu wadda ya taɓa nuna miki irin ta a duniya. Kuma na san ƙarya kike ce ban ɗiga miki sona ba ko ɗan yaya ne a zuciyarki. Ko za ki ce min tun daga ranar da muka haɗu zuwa yau baki sake tuna wani abu da ya burge ki a game da ni ba? Mawuyacin abu ne. Idan kuma baki ji ba komai baki jira za ki ji insha Allah. Da a ce za ki bani haɗin kai kullum zan saka miki sona guda 10. Ki dinga 10 sau 5. Kin ga 10 sau 5 50. Idan aka samu 10 sau 10 100 kenan. Sumbatan ta yi a wuya tare da shafo maranta ya ci gaba da cewa da ya cika 100 kuma magana ta ƙare. Ɗazun ki fita ba tare da izina ba, duk da na san ba lalle abin da kika ce kin je yi ba ne ba, kenan na yafe miki, amma kin yi na farko in ki na ƙarshe. Sake mai hakan kuma komai na iya faruwa domin ina da kishi sosai. Ni abin da nake so da ke dan Allah mu taru mu rufa junan mu asiri, kin ga mu ƴan uwan juna ne. Hannun shi Nur ta ture tare cewa ni asiri na a rufe yake. Lumshe ido Abdullahi ya tare cewa ni ki taimake ni ki rufa min tawa asirin ƙanwata. Janye jikinta ta yi ta koma bakin gado ta zauna tare cewa to me yasa zaka ce bra ɗina ne bayan ka san cewa ba tawa bace? Kan shi ya shafa tare cewa Nur kina da matsala. Wannan abin shine abin da kika yake haɗa da ke. Kin fiye na cikar ki sake min wannan maganar. Sun yadda kai Nur ta yi ganin ya haɗa fuska. Yanzu ta rasa abin yi, duk wata dama da take ganin tana da shi yanzu ta gwada babu nasara a kai. Da haka jikinta ya sanyi sosai. A fili ta ce ba zan ƙara gaya wa Bashir komai ba tunda ba iya yin komai ba. Da zaran ya Abdallah ya tsara shi shikenan. Sati ɗaya suka ɗauka kullum Abdallah zai dawo ya ci abinci tare da jan da hira. Sama sama take amsa yanda ya ci gaba da binta a hankali.
Aikinta ta mai da hankali akai, a sati takan fita sau uku ne kawai. Yau ma kamar kullum bayan sun fito daga wata shari'a ta ga miss calls ɗin Abdallah cike da wayarta. Ya fita koma ta kira shi daga yanayin da ta ji shi ta ji gabanta ya faɗi. Ya ta iya ɗaura ta ce, "Na ga kiranka." "Iya, ko wani kes na wata yarinya da aka ce min ke ce akai." Cikin rashin fahimta Nur ta ce, "Wani ke wanne kenan?" "Na wata yarinya Aisha." "Eh, na gane, ka san su ne?" "Eh, abokina ne wanda aka yi ƙarar." Zare da Nur ta cewa zarar ido Nur ta yi tare da cewar, "Na gane, amma me yasa bai zo ba to?" "Ni na ce mishi kar ya zo tunda an ce ta ɗauki lauya. Mun sa an yi bincike sannan kuma na gane ke ce. Yanzu abin da nake so da ke, ko ki taimaka mishi ko ki ajiye musu aikin su su nemi wata ko wani." Jimnur ta yi zuwa can ta ce, "Ba shi da gaskiya ne?" "Eh, a'a, idan kin dawo gida dai ma yi magana, ina jiran ki." Shirya mamaki ta sauke wayar bayan ta gama duk abin da take ta nufi gida. A falo ta samu Abdullahi ya ɗaura kafarsa ɗaya kan ɗaya yana girgizawa. Wata takarda ce riƙe a hannunsa. Sannu ta mai sannan ta zauna, duk da cewa ciki ta so shiga, amma yadda ta ga fuskar shi a yamutse ya sa ta zama a wurin. A cikin zuciyarta take cewa yanzu saboda matsala abokin nashi saka kan cikin damuwa haka. Ko dai ta shafe shi ne, duk da cewa ba magana suke sosai ba. Tsintan kanta ta da cewa, "Yayi wai me lafiya kuwa?" A jan zuciya tare jan tsaki sani ce, "Za ki iya rufe min sirri na ba tare da kowa ya ji ba? Idan na ce kowa ina nufin danginmu, yau na kasa riƙe abin da ni na ɗaya. Da Allah bana so kowa ya ji, Bilkisu ce ta yi ƙara na yanzu aka kawo min takardar nan. Ban san me yasa mata komai ku ce wai kotu ba. Aisha ta ɗauki lauya, ina jin a jikina Bilkisu ma za ta ɗauka." Miƙewa ta yi da sauri tare da cewar, "Bari ma dai ina zuwa. Dole ne in nemi babban lauya da zai tsaya min. Ba zan bari a ɓata min suna a banza wofi ba. Dan na ga suna shirin cin mutunci na ne. Wannan abin shirya shi aka yi, har yaushe kika fara aikin da Aisha za ta san ki?" Waidan kallon Nur ta mai cike da tausayi ganin duk inda ya daburce har ya kai ƙofa ya juya tare da cewa, "Allah ya sa babu sa hannunki a ciki. Dan na san kina alaka da Bilkisu. Idan ke da Bilkisu kuka nemo Aisha, lalle kiyar da kike min takai kuma ba zan yafe miki ba." Ficewa ya cikin sauri ya shiga motar ya zauna. Awal ya kira ya gaya mai inda za su haɗu. Ƙoƙarin tada motar yake sai kuma ya tsaya cak tare da cije laɓe. Kashe motar ya sannan ya buɗe mota a fusace ya koma cikin gidan. Inda ya bar Nur zaune a nan ya same ta ta yi tagumi. Zama ya gefen tare cewa, "Ina son na yi magana da ke ne domin na tabbatar babu sanunki a cikin wannan maganar. Ba tun yau ba na lura kina da wata alaka da Bilkisu. Ina fatan babu sanunki a ciki." Kawar da kai Nur ta tare cewa, "Babu, ni ban san zancen ba. Amma in tambaye ki mana." Wai Nur ce ta kalle shi, don haka ya ci gaba da cewa, "Me yasa kwanaki kika zo min da zancenta?" Cikin sauri Nur ta kawar da kanta daga kallon shi tare da cewa, "Ni dama tun lokacin da abin da ya faru abin yana raina kuma ina tausayin ta, shi yasa na yi man." Kasa ta yi da murya ta yi wata magana, don haka Abdul ya ce, "Ki buɗe baki mana." "Bana ji me kike faɗa."
Cewa ne ka haƙuri ka karɓi yarinya kafin a shiga kotun don girman Allah. Nan da nan Abdallah ya haɗa fuska cikin fushi ce, "Nur, kina da hauka ko? Hauka kike? Kawai saboda ra'ayinki sai in karɓi abin da ba nawa ba? Ba ra'ayina ba ne fa, wallahi ya Abdallah. Aure ya riga ya baka ko da a ce ba naka ba ne." Yadda ya waigo a fusace yana ta ƙarasa tare da bin shi da kallo. "Aure ya bani? Kamar yaya aure ya bani? Ba taɓa kusantar da ba fa." Miƙe Nur ta tsaya tare da cewar, "Wannan ai kai kaɗai ka sani." Kalanta Abdallah daga sama har ƙasa cikin son gano inda ta nufa ta ce, "Ita ma Bilkisu ta sani, ai kuma ta faɗa da bakinta." Tafiya Nur ta fara domin gudun kar ta tsaya kusa da shi ya kai mata duka bayan ya ji amsa daga bakinta. Cikin daga murya ta ce, "Ba gaskiya ba ne. Kawai bata da wayo shine dalilin da yasa ta amsa. Zo nan, dawo ki zauna. Girki zan ɗaura. Ki dawo ki zauna na ce. Wa za ki dafa abincin? In dai ni ne na ce ban ci. Ki dawo ki zauna na ce." Jiwa Nur ce a lokacin da yake nuna mata dab da shi. Zama ta yi kamar yadda ya ce. Kula Abdallah ya ƙara mata sannan ya kama hannunta yana wasa da hannun ya ce, "Wai ina ruwanki ne akan maganar Bilkisu? Me ya shafe ki da matsalar ta? Ni ne na kawo ta gidanmu da baki santa ba. Kuma ni da ita muka samu saɓani muka yanke hukuncin rabuwa da juna. Tunda tafi bata taɓa tuhuma ta ba, me yasa ke tsawon shekaru kina riƙe da abun are?" Idanu akan yatsunta da yake wasa da ta ce, "To yanzu fa ce ta yi ƙaranka akan me to ta yi ƙarankan naka?"
Lumshe ido Abdullahi ba tare da ya shirya ba. Zuwa ce ban san dalilin ƙara ba. Sai na ji ina jinki. Ina abin da ya shafe ki a ciki?
Ƙwace hannunta ta yi daga riƙon da ya mata tare da cewar, "Ni kawai abin na raina ne saboda kullum ina kwatanta abin a kaina. Ban taɓa yin saurayi ba. Na yi aure kuma a samu a cikin mijin ya ce wai wani wai ba shi ba ne. Kuma ban taɓa keɓewa da wani ba sai shi ɗaya. Bayan ya sake ni kuma ya bar ni da abin da aka haifa. Duniya na zagin ana mun kalan 'yar iska. Iyayena na mun kalan wadda ta bata musu su ta bata musu suna gida baya ta bata musu sunan gida. Baya ga tarin kyautatawar su a gare ni tare da jajircewar su wajen bani tarbiyya. A gefe ɗaya kuma ga yarinya da duk ranar da ta tambayi ubanta ban san me zan ce mata ba. Kullum wannan nake tuna nake tausayin ta."
Ɗauwa Nur ta daga kallon Abdallah da sun koyar da kai.
Idon shi a rufe, don haka ta yi tunanin nadama ya shige sa, ƙwarin gwiwa ne ya shige tare da son ƙara ƙarya zuciyarsa ta ce, ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Idan wani ya min haka, na san su yaya Bashir ba za su ji daɗi ba, kuma kai ma ba za ka so ya yi wa ‘yarka ba. Wa? Wai ni? Lalle ma yarinyar nan yanzu ki har kina kallon kanki mai a wayo? Kar ki ƙara min wannan tsinannen fatan a cikin gidana. Kin ce idan aka miki haka yaya Bashir ba zai ji daɗi ba. Kenan Bashir shi kaɗai ne masoyinki? Ko me yake so ki ce? Alaƙa biyu ce ta haɗa ni da ke. Na farko zumunci mai ƙarfi, na biyu kuma aure. Idan har akwai wadda za a yi miki wani abu mara kyau ya ji zafi, idan baki sani ba yau ki sani. Nur a baya na yake. Da haka kar ki ƙara yi min irin wannan maganar ko a ƴan uwana ne ni. In dai namiji ne ko wane ne, ke ko Jamal ne ko Jamil ne, su ne suka fito ciki ɗaya da ke ko? Kallon shi kawai Nur ta yi ta kau da kai yayin da ya ci gaba da cewar,
Idan aka yi wa ‘yata ba zan ji daɗi ba, wato ni ne ba ke da ni ba, amma ita Bilkisu kin yarda da ita. Me yasa za ki mata shaida irin wannan ni ki kasa mini? Abin da nake so da ke, ko ki cire komai a zuciyarki mu fuskanci gaba. Ke matata ce. Na riga na san ki saɓanin Bilkisu, don haka muka rabu ban san ta ba. Ban so a ce ina irin wannan maganar da ke ba, domin bana jin kin kai in yi jayayya da ke ina cewa ban kusance ta ba, kina cewa na kusance ta. Amma tun da kin sauko kanki a ciki na gaya miki ban kusance ta ba. Tun da ke baki da kunya kina ganin daidai kike da ni. Idan baki san tazarar shekarun da ke tsakanin baki je ki tambayo daga lokacin idan an ce ki gaya min magana sai gaban ki ya faɗi. Abu na gaba da zan gaya miki shine su Aisha ki ajiye musu aikin su ki ce ba za ki ba. Cikin saurin Nur ta kalli Abdallah tare da cewar, kamar yaya? Ai zan iya kuma sun riga sun biya ni. Zan tura miki kuɗi ki mayar musu da kuɗin su. Idan kika ma haka duk abin da kike so zan yi miki. Ki faɗa da kanki abin da kike so zan miki ko ma menene. Ita kuma Bilkisu tunda ta zaɓi zuwa kotu samu shiga. Zan nemi ƙwararren lauya da zai kare ni. Amma bana son ki maganar nan da kowa. Dan bana so a sani a gida. Idan kuma na ji zancen a gida zan iya ɗaukan kowane irin mataki a kanki. Ba aike ki ba, kar in ji kar in gani. Wannan karan ma kallon Nur ta bi da Abdallah da shi. Miƙa ya shiga ɗakinsa zuwa can ya fito da kuɗi ya miƙa mata ba tare da Nur ta kalle shi ba ya ta amsa. Bayan ya wuce mamaki ne ya kama ta. Ganin yadda ya damu akan Aisha akan lamarin Aisha, da haka wata zuciya take ce mata ko dai yana da hannu a ciki ne. Sai ta ƙara jin haushin sa domin abin baƙin ciki ne a ce yana da hannu a cikin irin wannan rikicin. Sosai ta shiga damuwa tare da tunane-tunane. Sai jikin ta yi sosai hakan nan ta tsinci kanta da rashin son sunansa ya fito a ciki. Tun daga ranar Abdallah bai sake mata zancen ba kuma bata sake jin ɗuriyar Bilkisu ba. Da haka ta fara mamaki yadda aka yi Bilkisu ta sake shigar da ƙarar Abdallah a karo na biyu ba tare da ta tuntuɓe ta ba. Kallon za ta wa Abdallah kirki kamar yadda ta saba har aka ɗauki tsawon sati 2. Har yanzu babu wani alaƙa mai ƙarfi a tsakaninsu. A ɓangaren Aliyu kuwa kullum addu'arsa Allah ya mallaka mishi Nur domin har yanzu hankalinsa na kanta. Da haka unguwar su Nur ta zama hanyar wucewarsa ta wani yammaci. Gabana faɗuwa yake Abdallah. Tun da ka ji barista shiru an shiga kotun nan. Dama za a shiga kotu mana amma ba za a yi shari'ar ba. Tun da lauya sun riga suna na riga na sallame ta, idan kuma ita Aisha za ta ja da mu tana iya kaiwa ta yi da bakinta. Dariya Wale tare cewa Allah ya sa hakan ta kasance domin abin nan na bani tsoro yadda na ga sun zaburo lokaci guda.
Duk za mu yi maganin su ai. Bilkisu idan ba haukanta ba, tunda har ban karɓi yarinyar nan a farko ba, ai ba zan karɓe ta a ƙarshe ba. Ina tunanin ta manta wane ne, fata na kawai kar ta ɗauki lauya. Ƙaran ƙofar da suka je sa mayar hankalin su ga kallon ƙofar. Cikin sauri Awal ya ce, Barista Ibrahima, akwai nasara kuwa? Ƙara ɗaura fuska mutumin ya sanne zana kujerar da ke gefen Awal tare cewa ina fa nasara. San ban ji daɗin rufe min wasu abubuwa da kai ba. Ba a irin wannan ba. Ba a irin wannan. Sati 2 na ɗauka ina shiri akan matsalar ka da yarinyar nan. Na shiga kotu da tarin hujjoji na amma lawyar su na miƙewa ta bige min su domin ta tabbatar da kotu cewa ka sha keɓewa da yarinyar ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Har ta ƙara cewa yarinyar ta sha kwana a wurinka duk da cewa baka sanar da ni ba. Na yi ƙoƙarin ƙarewa amma sai yarinyar ta ce suna da shaida na muryoyinka, don haka kotu ta buƙaci ganinka a zama na gaba.
Dafa kai Abdallah yi yayin da Abdallah ya ce inna lillahi, Awal ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai wannan lauyar tasu a ina take? Oh, amma tana da wayo sosai duk da cewa ƙaramar yarinya ce. Na gane ta shirya wa shari'ar. Sannan ka ta ana kar kuma ta ku yi sauraron kula ki faɗa page na gaba.